Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sabuwar ƙungiyar ta'addanci da ta bijiro a jihar Sokoto. Za mu kawo muku yadda cikakken rahoton yake, amma jama'a dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan in wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mu mai albarka. Dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ire-iren ta'addancin da sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa ke yi a yankin arewacin Najeriya. Hukumomin Najeriya sun tabbatar da sabuwar ƙungiyar ta'addanci mai suna Lakurawa a wasu sassa na jihar Sokoto da kuma Kebbi. Mazauna guraren da 'yan ta'addan ke zama sun bayyana yadda suka fara musgunawa al'umma da ta'addanci da suke yi. An kuma bayyana cewa 'yan ta'addan suna amfani da yare da dama wajen yin magana, misali Fulatanci, Kanuri, Turanci da kuma sauransu. Waɗannan mazauna jihar na Sokoto sun bayyana yadda sabuwar ƙungiyar ta'addancin ta Lakurawa ke mu'amalantar su. An bayyana cewa Lakurawa na jingina da addini kuma suna yin horo na musamman ga duk wanda ya karya dokar da suke gani ita ce addini. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa wani mazaunin jihar ta Sokoto ya ce 'yan ta'addan na iƙirarin cewa kare kansu suke yi. Wani mazaunin jihar ta Sokoto, Muhammad Bauni, ya bayyana cewa 'yan ta'addan suna dukan matasa inda suka aske gemu ko suka ji waƙa. Suna dukan matasa idan suka aske gemu ko kuma suka ji waƙa. Muhammadu Bauni ya ƙara da cewa Lakurawa na dukan duk wanda ya yi aski maras kyau, amma har yanzu ba su fara garkuwa da mutane ba. Abu mafi muni da Muhammadu Bauni ya ce suna yi shi ne jan hankulan matasa domin shiga tafiyar tasu. Wani mazaunin jihar ta Sokoto ya ce Lakurawa na kashe ma'aikatan gwamnati, kuma ya ce sun tafi da wani ma'aikacin lafiya da har yau ba a ji ɗuriyarsa ba. Mutumin ya ƙara da cewa idan baƙo ya zo garin, suna zuwa su ɗauke shi su yi masa tambayoyi, idan ba ma'aikaci ba ne sai su ƙyale shi. An rawaito cewa mafi yawan hare-haren da ake kaiwa kan jami'an tsaro a wasu yankuna na Sokoto, Lakurawa ne suke kai su. Da fatan Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan al'amura a yankin arewacin Najeriya.